نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 292, yau 29 ga watan 6, watan Jumadal Akhirah, wata na shida bayan shekarar jata 47 bayan 1000, yau 20 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2025. Yau insha Allah za mu kare magana game da wato uzurin da shari'a ta bawa mamu ya iya fita daga sallar jam'i idan yana da uzuri. Wancan lokaci mun kawo saɓanin malamai a bisa jam'i baina al-ahadith, wani hadisan da suke magana akan wato Mu'adh bin Jabal da kuma hadisin Mu'adh wanda suke magana akan Mu'adh yana sallah yana karanta suratul Baqara ko kuma suratul Qamar, a wani bawan Allah ya fita daga cikin sahu. Sannan magana ta kawo jama'a sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akai, sallam ya bashi wasu surori wanda ake so ya karanta kamar suratul Buruj, suratul A'la da kuma Ash-Shams da Wal-Layl, Duha da makamantansu, a maimakon ya karanta sura mai tsawo. Aslam ce masa afattanun anta ya Mu'adh. To har muka ji yadda malamai suka ga kamar kissar ta abu sau biyu ne ba sau ɗaya ba. To wancan lokaci mun ɗauki jam'i na farko da na biyu, yau za mu ɗauki jam'in wannan hadisi ko hadisai guda biyu ko uku. Za mu ɗauki jam'i na uku insha Allah. Malam ya ce jama'a an-Nawawi bi ihtimali an yakuna qara'a fil ula bil Baqara fansarafa rajulun thumma qara'a iqtarabat as-sa'a fi ath-thaniyati fansarafa al-akhar. Malam yana magana game da wato hadisan da suka zo ingantattu cewa Mu'adh ya karanta a raka'a ta farko suratul Baqara, sannan kuma a wata riwaya ta zo ya karanta suratul iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Shine malam ya hada, Imam an-Nawawi yake gani kamar da ya karanta Baqara ne ga baki ɗayanta a raka'a ta farko, sai wani mutum ya fita. Da aka yi raka'a ta biyu sai ya karanta iqtarabat as-sa'a, sai wani mutum kuma daban ya fita. To haka wannan ihtimal mutane guda biyu. To wannan abin da zai karfa wannan bayani, sunan mutumin Haram. To sunansa kala-kala ne, sunansa sun kai wajen guda takwas yadda malamai suka faɗa. To haka idan ya kasance an samu shakka ko saɓani akan sunan mutum, alama cewa mutum ba ɗaya ba ne, ta yaya wani ne daban. Shi sa malam ya ce ɗaya mutumin ya fita, ɗaya kuma na biyu ya sake fita shi ma dai a cikin sallar duk da aka yi haka. Wannan ƙoƙari ne wajen haɗa irin wannan saɓani na malamai na hadisi. Sai malam ya ɗora cewa وقد استدل المصنف بحديث أنس وبريدة المذكورين على جواز صلاة من قطع الائتمام بعد الدخول فيه لعذر وأتم لنفسه. مالا المصنف ليش المصنف شيني مجرم تيمية، wato kakan Sheikh Islam Taimiyya, shine wanda yi asalin littafin matanin Muntaqal Akhbar. Yace ya kafa hujja da hadisin Anas da hadisin wato Buraida wanda aka ambata a cikin wannan hadisi ala jawazi salati man qata al-i'timam, cewa lallai mutumin da yana bin jami'i, yana bin liman sa ne yanke sallarsa ya koma baya ya sake wata sallar tasa, ya ce li uzrin, da uzuri yayi haka, to sallarsa ta yi. Mutumin da yana bin liman sannan ya yanke sallar da yake bin liman ya koma bayan sahu ya yi sallarsa shi kadai har ya sallame tashi tafiya saboda wani uzuri, in uzurin karɓaɓɓe ne to sallarsa ta yi. Malam ya kafa hujja da wannan hadisai guda biyu. Jam'in wannan hadisi na huɗu shine wa jama'a bainahu wa baina ma fi sahihain min annahu sallama man ista'nafa bi ta'addudi alwaqi'a, cewa wasu malamai sun hada hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa sallama man ista'naf, cewa mutumin da ya sallaman nan yankewa yayi ba dora sallah yayi ba, wato ba dora sallar sai ba a cikin sallar liman. Akwai bambanci tsakanin liman na sallah yayi ruku'u ka kibinsa kai ka cewa da sallarka, da kuma sallar da zaka yanke sallar da kake bin liman ka koma baya kai sallar ka sabuwa. To shi malaka cewa alama cewa wannan bawan Allah sallama yayi, ya sallame ya bar sallar da yake bin liman sannan kuma gefe Yayi sallarsa. Yace to idan haka ne akwai ta'addudul waqi'a, wato bi ma'ana wannan incident din ya afku ba sau ɗaya ba sau biyu ba. To da ɗaya tayarwa tana nuna cewa kamar ci gaba da sallar, yana cikin sallar tare da Mu'adh bai sallame ba sai ya ɗora, sai ya riga shi ya sallame ya gama ya tashi. To amma hadisin da ya fi inganci cewa shine ya sallame ya sake sallarsa sabuwa. Wanda shari'a bata inganta ba mutum na sallah ya wuce liman ya ci da sallarsa shi kadai. Jam'i na biyar ya ce wa yumkin jam'u bi anna qawlar rajul, ya ce faɗin wannan mutum tajawwaztu fi salati, shi wannan haram ne, ya ce tajawwaztu fi salati ay khaffaftuha, na takaita sallata, kama fi hadithi Anas, kamar da zo a cikin hadisin Anas, wa kadhalika qawlu faɗin sa fa salla wa dhahab, sai mutumin nan ya sallar sai ya tafiyarsa, kama fi hadithi Buraida, kamar da zo a cikin hadisin Buraida. Yace duk wannan la yunafi al-khuruj min salati jama'a, baya hana cewa wannan mutumin wato ya fita daga cikin sallar jama'a ne bit taslim da sallama. To da ɗaya lafazin da in ka karanta shi za ka kamar bai sallama ba, kamar wannan lafazin fa salla wa dhahab, ya sallar sai tafiyarsa, ba a ce ya yi sallama ba. Idan aka ce fa salla wa dhahab, ya yi sallah ya tafiyarsa, kamar a cikin sallar ya dora, bai fita daga cikin jam'il da ake na mamu ba. Haka faɗin sa tajawwaztu fi salati, sai ta takaita sallata, haka mai yana cikin sallar ta da liman sai ya gaggawa yayi sallarsa. Shine malai ke cewa duk da haka dai la yunafi al-khuruj min salati al-jama'a, wannan ruwayoyin ba su hana cewa bawan Allah nan sai da ya fita daga cikin sallar jama'a bit taslimi da sallama, wasinafaha, sannan ya dora sallarsa furadan shi kadai, wat tajawuz fiha, sannan ya takaita ta, li'anna jami'a salati, wa dukkanin sallolin da aka yi tusafu bit tajawuz, za ka ga dukkan ruwayoyin suna wasafta irin sallar da wannan bawan Allah ya bit tajawuz, ya takaita ya takaita ya takaita, kama tusafu biha baqiyatuha, kamar yadda aka wasafta sauran ruwayoyi. Wa ya'yudu dhalika ma rawahu an-Nasa'i, abin da zai tabbatar da wannan shine abin da Imam an-Nasa'i ya rawaito a cikin Sunan, mujallal nabi, shafi na 97 zuwa 98, hadisi mai lamba 831, hadisi ne ingantacce, da lafazin fansarafa ar-rajulu fa salla fi nahiyati al-masjid. Fansarafa, sai mutumin nan ya bar inda yake, fansarafa ya tashi daga inda yake, fansarafa bi ma'ana ya idar da sallar sai ya tashi ko ya sallame, fa salla fi nahiyati al-masjid, sai salla a gefen masallaci. Kaga inda a cewa ya dora sallar ne a cikin sallar liman bai sallame ba, sai da liman da ya ruku'u shi sauri ya dago da ruku'u ya tafi sujuda ya miƙe haka ya kammala ya riga shi, to ba za a ci ya kuma ɓangaren sahu ba. In ba haka me hikima da za ka koma bayan layi sannan kuka bi liman, ko kana cikin sallar liman sannan ka ƙara sallar? Kaga babu hikima a ciki. Haka wa fi riwayatil Muslim, haka riwayar Imam Muslim wanda zuwa cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 178 da kuma hadisi mai lamba 165, ya ce fansarafa rajulun, man ba san ma kowa ba, wani mutum, sai wani mutum fanharafa, sai karkace, fanharafa rajulun fa sallama, sai salla, wato sallama, thumma salla wahdahu, sannan salla shi kadai. Wannan lafazin na Muslim sarihi ne, ya fito fili ya bayyana mana. Fanharafa rajulun, sai mutum ya karkace ya bar layin sahu, fa sallama, ya sallama, thumma salla wahdahu, sannan salla shi kadai. Wato kamar abin da ake nufi fa sallama rajulun fanharafa, sai mutumin ne ya sallama ya bar sallar da yake tare da liman ta jami'i, sannan fanharafa sai karkace kuma baya, thumma salla wahdahu, ya sallarsa shi kadai. Malam Shaukani ce wa ghayatul amri, abin da za mu iya riska a cikin wannan, an yakuna ma fi hadithai bab muhtamilan, to tabbas abin da yake cikin hadisai na wannan babi guda biyu zai iya kowanne ma'ana daga cikin su. Amma wa ma fi sahihain wa ghayrihima mabniyan lidhalik, mubayyinan lidhalik, amma abin da zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim da wani su yana bayyana hakikanin abin da ya faru. Bawan Allah sai da ya sallama sannan ya koma bayan sahu ko gefen masallaci sannan ya sallasa shi kadai. To wannan shine ƙarshen wannan bayani na wanda yake magana akan lalle cewa mutum na farko liman kada ya tsawaita, sannan kuma ya halatta mamun da yake da uzuri yana bin liman sallah, ya ga sallar za ta yi tsawo ko liman ya ja sura mai tsawo, ya halatta ya fita daga cikin sallar nan ya sallarsa shi kadai don ya biya bukatarsa saboda uzurinsa. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da ya zo da fuskoki kala-kala, wanda kuma kasancewar an samu saɓani game da sunan wannan rawi ba zai illa ba, la yadur, ba zai illa ba. Almuhim isnadin hadisin muttasil ne, wato tabbatacce ne, kuma ya haɗu daga Wanda suka rawaito babu inqita'i a ciki, babu disconnectivity a ciki, hadisin ba shi da illa. Babi na gaba, babu intiqalu al-munfarid imaman fi nawafil. Babin da yake magana akan wato mutumin da yake sallah shi kadai zai zama liman a cikin sallar nafila. Wato babin da yake magana akan halaccin ya halatta mutumin da yake sallah shi kadai, ya kabbara shi kadai, yana sallah shi kadai, sannan ya zama liman saboda mutane sun bi shi. Hadisi mai lamba 1059, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, kala yake cewa kana son sallam yusalli fi Ramadan, sallam ya kasance yana sallah a watan azumin Ramadan. Faji'tu, shi Anas yake faɗa. Wane ne Anas? Khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace faji'tu, sai na zo, fa qumtu khalfahu, sai na tsaya a bayansa. Asali ina kamata ya tsaya? A gefensa. To tayi Anas din wato bai faɗi wanda suka wuta da shi ba, ta yiwu ya ga alamar wani zai biyo shi, sai tsaya bayansa, sai ɗayan shi ma in ya zo sai su haɗu su jami'i. Amma inda asali ne kamata ya tsaya a gefen ma'aikin sallam, bai kamata ya tsaya a bayansa ba, tunda shi kaɗai ne. Kuma da waya shi kaɗai ke faɗa, ya ce fa qumtu khalfahu, sai na tsaya bayansa. A wata ruwayar fa qumtu bi janibi, sai na zauna, sai na tsaya a gefensa. Amma a nan ya ce fa qumtu khalfahu, sai na tsaya bayansa. Wa qama rajulun fa qama ila janbi. To kun ga dalili, sai mutum ma ya zo shi ma ya tsaya a gefe na. To ashe abin da yasa ya tsaya a bayan ma'aikin sallam, saboda ya ga wani ya biyo shi shi ma yasa ya tsaya a bayan ma'aikin sallam, inda ba dan haka ba kamata ya tsaya a gefensa. Thumma jaa akhar, sai na uku ya zo, hatta kunna rahtan, har sai da muka zama kamar jama'a. Rahtan shine daga uku zuwa bakwai ko kuma zuwa 10. Falamma ahassa sallam annana khalfahu tajawwaza fi salati. A inda ma'aikin sallam ya lura ko ya gano cewa lalle ana bin sa sallar, ba shi kadai ke sallar ba, tajawwaza, sai ya takaita sallar nan. Da shi ke sallah shi kadai, sai zama me? Sai zama limami. Shine da babu yana sallah shi kadai, saboda sallar da yake yi bai niyyar cewa zai zama liman ba. Thumma qama na sallam, sai tashi, fa dakhala manzilahu, ya shiga gidansa, fa salla salatan, sai ya salla, lam yusalliha indana, irin sallar da bai mana sallah a wajen mu ba. Wato yayi wata sallah ta daban wacce bai a wajen mu ba, bi ma'ana ta yi sallah ce mai tsawo, amma suna ganin sa suna jin sa, saboda gidan ma'aikin sallan ba shi da nisa da masallaci. Falamma asbahna, a yayin da muka wayi gari, qulna, sai muka ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, afatinta bina al-laila? Yace ka gane ashe muna nan, wato ka gano mu. Afatinta bina al-laila, ashe wannan daren ka gane muna binka sallah, saboda a cikin duhu ne ba fitila. Qala na'am, sai ce na'am. Yace fa zalika alladhi hamalani ala ma sana'tu, ai saboda na gane kuna bi na, shi ne abin da na yi, shi na takaita sallan nan ko na shiga gida na dora sallata. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal 3, shafi na 193. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 59 da kuma hadisi mai lamba 1104. Sai hadisi mai lamba 1060, hadisin Busr bin Sa'id an Zaid bin Thabit anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittakhadha hujratan. Sallam ya riki hujra, bi ma'ana daki. A wata ruwayar wato hajzatan, hajza min alhajzi, kamar waje bukin wani waje killace shi, yayi alama cewa zai salla a nan. Kamar Annabi ya kasance na wannan lokacin da in zai itikafi sai ya gyara wani guri a cikin masallaci cewa shi zai itikafi a wajen. Haka mate kuma ya sallam su ma suna wannan kubba, sa kubba su tanti su ne kadai a ciki, alama cewa suna itikafi a ciki. Qala, ya ce hasibtu annahu qala min hasir. Hasibtu, ya ce na ɗauka, na yi zaton cewa ya faɗi cewa wannan ɗakin da aka ɗauke shi ko Annabi sallam ya yi shi min hasirin, daga tabarma ne, ko duk abin da yake kaman kaba ko abin da yake kaman da a saƙa shi da tabarma, Annabi sallam ya killace shi ya mai da shi kaman ɗaki. Annahu qala min hasirin fi Ramadan fa salla fiha layali. Annabi sallam ya dinga sallah dararen watan azumin Ramadan. Fa salla bi salatihi nasu min ashabi. Da sahabbai suka sallam yana sallah a wannan masallaci, kuma a wannan guri, a wannan cikin masallaci da ɗakin da yi, su ma sai suka dinga sallah tare da shi, wasu mutane daga cikin sahabbansa, ba dukkaninsu ba. Falamma alima bihim, sallam ya gano su ko ya san da su, ja'ala yaq'udu, sai dinga sallarsa a zaune suna sallah.
Fa kharaja ilaihim, da ya dinga sallarsa a zaune ba su gan shi ya miƙe ba, tunda idan kewaye wajen yayi da tabarma ya kewaye haka, in ka miƙe za a ganka, idan kuma ka zauna ba za a ganka ba. To sai dinga sallarsa a zaune. Shine yake cewa fa kharaja ilaina, sai fito min daga cikin wannan ɗakin. Fa qala, sai yake cewa qad araftu alladhi ra'aytu min sani'ikum, ya ce na san abin da na gani daga gare ku na daga aikin da kuka yi, wato sallar da kuka bi ni. Yace fa sallu ayyuhan nas fi buyutikum, ya ku jama'ar mutane ku salla a gidajenku. To wannan lafazin shine asalin hujja da wasu suka ɗauka cewa mutum, wato a watan azumi mutum ya sallarsa a gida ta falala akan ka zo masallaci. Faɗin sa me? Fa sallu ayyuhan nas fi buyutikum, ku sallar wannan tarawih wato ta nafila ku yi ta a gida. Yace fa inna afdalas salati, haqiqa mafi falalar sallah, salatul mar'i fi baiti, ita ce sallar mutum a gidansa, illa al maktuba, banda sallar farilla. Inda mutum nafila zai yi sallah mafi alkhairi mafi falala yayi ta a gidansa ba a masallaci ba. In dai sallah ce ta farilla to yi ta a masallaci. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne rawaito shi, hadisi mai lamba 731. Hadisi na uku, hadisi mai lamba 1061, hadisi na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fi hujrati, sallam ya kasance yana sallah a ɗakinsa. To amma zai zama ɗakinta ne, saboda ɗakinta shine ɗakinsa, ɗakin matarka shine ɗakinka. Sallam babu wata ruwaya ta ce yana ɗakinsa shi kaɗai, ɗakin matekunsa ne, ɗakin matekunsa ɗakinsa ne. Yasa ta ce fi hujratihi wa jidarul hujrati qasir, sannan garin ɗakin gajere ne. Fara'an nasu shakhsa rasul sallam, da ya tashi tsaye ya miƙe, sai mutane suka ga sallam ya miƙe yana sallah a ɗakin da yake sallah. Faqama nasun yusalluna bi salati, sai mutane suka fara sallah da sallarsa. Wasu malamai suka ce kana yusalli fi hujratihi fil masjidi, a masallaci. Kun ga wannan hadisi na Aisha fassara mana hadisin mai Zaid bin Thabit. Wannan ɗakin da ya killace a ina yake? A cikin masallacin ne. To wani suka ce a ɗakinta ne, bi dalil faɗin sa me wajidarul hujra, garin ɗakin, saboda ba a sake wani gini a masallaci ba, a sallam ya riƙe shi. Da dalil cewa hadisin da yake magana akan sallam ya riƙe wani ɗaki ko kuma wata katanga, wani shinge na menene, ya ce na hasir ne, na tabarma ne. To amma nan sai ta ce wajidar, illa an yakuna majazan, sai dai in majazi ake nufi. Amma jidar ko shine bulo da bulo ko siminti a hada shi a yi ɗaki. Yace wajidarul hujrati qasir, wato katangar ɗakin nan gajera ce, yadda idan mutum ya miƙe za a gani. Fara'an nasu shakhsa sallam, sai mutane suka ga jikin ma'aikatan sallam. Fa qama nasu yusalluna bi salati, sai mutane suka tashi suna sallah da sallarsa. Idan yayi ruku'u sai ruku'u, in yayi sujuda sai sujuda, in yayi sallame sai sallame, in yayi miƙe su miƙe. Fa asbahu, sai suka waye gari, fa tahaddathu, sai labari ya bazu, suka dinga tattauna magana har magana ta wazu. Fa qama sallam yusalli laylata thaniya, sallam sai sake tashi dai a wannan ɗakin dai ya tashi yana sallah. Fa qama nasun yusalluna bi salati, sai mutane suka dora su ma suna sallah tare da shi. Wannan hadisin na Imam al-Bukhari ya zo a taƙaice, bai ƙara shi hadisin ba, amma ya kawo shi don wannan bayani kawai. Idan mutum na so duba, ya duba hadisi mai lamba 729 a cikin Sahih Bukhari. Imam Shawkani rahmatullahi alaihi sai ya faɗa bayani game da ma'anar kalmomi, ya ce qawlu, faɗin sa, fa qumtu khalfahu, sai na tashi na tsaya a bayansa. Malam ce fihi jawazu qiyamir rajuli alwahid khalfa al-imam. To ya ce ya halatta mutum ya tsaya a bayan liman shi kadai, kamar liman yana sallah shi kadai me kun ka zo gefensa sai ka zo bayansa, ya halatta sau da wani lafazin. To amma mun ji shi wannan hadisin Anas ɗin da yake bayani yana tsaya a bayansa sai wani ya zo. Yasa malamai suka ce Anas ɗin ya gano akwai wanda zai biyo shi, yasa ya tsaya bayansa bai tsaya a gefensa ba. To da ɗaya ruwayar cewa ya tsaya bi janibihi ko bi janbihi, a gefen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yasa malaki cewa wa sayati fi abwabi mawqif al-imami wal ma'mum ma yadullu ala khilafi dhalik. Yace zai zo nan gaba za mu karanta a inda ina ne ya kamata liman ya tsaya a masallaci a wajen sallah, kuma ina ne inda mamu ya kamata ya tsaya a wajen liman. Ma yadullu ala khilafi dhalika, wanda zai nuna bisa sabanin abin da malam ya faɗa, fihi jawaz, ya inganta Ko ya halatta mutum ya tsaya a bayan liman shi kaɗai shi kaɗai, liman ɗaya shi kuma mu ɗaya, amma ɗaya a baya ɗaya a gaba. To wannan ba shine ra'ayi mafi inganci ba. Ra'ayi mafi inganci shine liman yana hagun mamu, kai kuma wanda kake mamu ka tsaya a daman liman. Wannan shine mafi inganci. Qawlu, faɗin sa, kunna rahtan. Lafazin raht ya ce qala fil qamus, ya zo a cikin al qamus shafi na 862, qamus al muhit, ya ce ar rahtu qaumur rajuli wa qabilatu. Idan aka ce rahtu fulan, jama'ar wani, su ne mutanen wani da kuma kabilarsa. Wa min thalathatin aw sab'atin ila ashara, wato daga uku ko kuma bakwai ko kuma 10 shine rahat. Mutum ɗaya ba rahat ba ne, mutum biyu ba rahat ba ne, 11 ba rahat ba ne, to da sun haura. Amma rahat daga uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 su ne rahat. Aw ma duna al-ashara, ko abin da bai kai 10 ba. Aw ma fihi al-imra'a, da kuma hadda mace, an mace za ta shiga cikin su. Mafi yawa idan mace ta shiga cikin maza sai a mata hukuncin kuɗin goro da maza, saboda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kuma dan a sitarta su, a ɓoye su, a karrama su. Mutunta mace a ɓoye ta, ba mutunci ba ne mutum ya dinga bayyana matarsa. Wanda za ga yadda ake yi a cikin bukukuwa, babu kunya, dangin miji babu kunya, dangin mata, shi ma mijin babu kunya. Abin ta kai ce ga mijin ma har da gemu. Nace wannan ba gemun Allah da Annabi ba ne. Ka fito da matarka kuna nuna kanku, sannan ta sa kaya a matse, ko kunya babu, ko kishi babu, yadda ka san dan akuya. Dan akuya ne ba kishin iyalinsa, amma mace ta matse jikinta, ta fito da kafaɗinta, ta fito da kirjinta, ta matse jikinta. Shi dan tun da yake zuwa zance bai taɓa ganta ma a haka, amma a lokacin aka buɗe ba shi kaɗai zai gani, duk duniya ta gani. Kuma a ce ana neman albarka a irin wannan ɗaurin aure, hakika abu ya lalace. To ita mace ɓoye ta ake, duk lokacin da aka bayyana ta, shaɗan ya zo, fitina ta zo, yan kan zagin shaɗan sun zo, masu son kallon mata sun zo, kuma abu ya lalace kenan. Yasa mace a sa mata hijabi a rufe ta. To yasa shari'a musulunci ma bata bayyana fifita mace akan nan a cikin maza ba, saboda a rufa mata asiri. Mace fragile ce, yadda ka san glass haka take, in ta fashi ta fashi. Yace wala wahidun lahu min lafzi, lafazin raht bai da lafazi ɗaya a cikin jinsinsa. Yace aljam'u arhat, jam'insa shine arhat wa arhaq wa arahiq, afa'il kenan, wannan shine jam'in rahat. Qawlu, faɗin sa, falamma ahsan sallam annana khalfahu tajawwaza fi salati. A inda ma'aikin sallam ya gane muna bin sa, muna bayan sa, saboda a cikin duhu ne, kuma ya sallar isha, ya gano ana bin sa, tajawwaza fi salati, sai ya takaita sallarsa. Yace la'allahu fa'ala dhalika makhafata an yuktaba alaihim, inji Imam Shaukani. Ta sallam ya haka ne yana tsoron kada a farlantawa sahabbai wannan sallah, kama fi sa'ir al-ahadith, kamar da zuwa sauran hadisai. Walaysa fi tajawuzi sallam wa dukhulihi manzilihi ma yadullu ala adami jawazi ma fa'alu. Yace amma sallam da ya takaita sallan nan sannan shiga gidansa, baya nufin cewa abin da suka masa ba su daidai ba, baya nuna haramcin cewa sun bi shi sallah yasa ya daina, wato kamar bai halatta su bi sallah ba. A'a, yayi haka ne illa dan kada a farlanta. Kuma idan aka farlanta sallar tarawih ba kowa zai iya ba. Yanzu dan mutane sun gane ba wajibi ba ne, yasa ga ana haba haba azumi, tun da azumin nan ya fara 1 har 29 har 30 mutum na zuwa masallaci. Amma duk ran da aka ce masa kuwa sun zan farilla, ya dinga complain kenan, ya dinga wallahi sallar nan ta yi kaza, ta yi kaza. Inda za a ba mutane zabi, raka'a ɗaya sallar tarawih duk ɗaya za su raka'a ɗaya ne, ba su yi 11 ba, to da farilla ce. To amma da yake abin ya zama yayi, kuma ya zama an fito nan, mutum yake gwada ƙarfinsa, sai ga an fi yin wannan al'amari. Yace wal annahu law kana ghaira jaiz, ya ce da a ce wani sallar da suka bi shi bai halatta ba, lama qarrarahum ala dhalika, sallam bai tabbatar da su akan su bihi sallar ba, ba da ilmihi bihi, bacin ya san cewa sun bi shi, wa ilamihim lahu, da kuma ya nuna musu cewa ga sallar yadda ake yi. Da sai no a kar ku sake bina, amma bai faɗa haka ba. Qawlu, faɗin sa, ittakhadha hujratan, an sallam ya riƙe daki. Yace akthar riwayat birra, ya ce mafi riwayoyin sun zo da faɗin su hujra da ra, hujra. Walil Kashmihini bizai, riwayar Kashmihini ta zo da hujza ko hajaza. Hajaza min alhajz, alhajz shine ke bukin din abu.
Wato kamar ya riƙe wannan waje, kamar yadda mutum zai zo ranar Juma'a tun ƙarfe 8 ko 9 sai ya sa sujadarsa, ya riƙe, ya bukin hajazal makan, ya riƙe gurin nawa ne, ka riga kowa kenan, ba wanda zai sallah a wajen. To sallam kamar ya riƙe wani guri ne a cikin masallaci dan ya zama nasa ne. Wannan ruwayar ka duba Fathul Bari, mujalladin shafi na 218. Qawlu, faɗin sa, ja'ala yaq'udu, sallam ya dinga zama, ai yusalli min qu'udin, sallam sai dinga sallah a zaune. Nan ma ya nuna mana ya halatta mutum na sallah a tsaye ya koma sallah a zaune nafila. Kuma haka ma farilla, ya halatta mutumin da yake sallah ta farilla sannan ya ji baya jin daɗi, ya ji zai faɗi, ya ji jiri, ya ji akwai matsala tare da shi, ko kuma baya iya ruku yadda ya dace saboda wata matsala a bayansa a lokacin, ya koma sallah a zaune. Wannan ya halatta a bisa lalura. To amma ita nafila, lalura ba lalura, ya halatta kai sallah a zaune nafila. Sai dai wanda ya sallah a zaune za a bashi ladan wanda ya sallah, rabin ladan wanda ya tsaye. In kai a tsaye za a baka lada 10, to wanda ya kuma a zaune za a bashi lada 5. Idan wanda ya sallah a tsaye za a bashi lada 1, wanda ya sallah a zaune za a bashi lada rabin lada kenan. To shi yasa mutum in ya fara a tsaye din yayi, amma ya halatta mutum yana tsaye kamar ya raka a biyar a tsaye ya ƙara shauran a zaune, ya halatta. A sallam shi kuma sai koma a zaune saboda me? Kada su gan shi. Qawlu, faɗin sa, min sani'ikum, ya ce daga aikin ku, bi fathi sad, wato sad akwai fata akai, sani' sad bil fatha, wa ithbat al ya, kuma ya wato tana nan akwai ya a wajen. Walil akthar bi dhammi sad, mafi yawan malamai sun faɗi cewa sani da sani wato akwai damma akan sad, wa sukunin nun, nun kuma wato akwai ɗauri. Walaysa al muradu salatikum faqat, wato kuma abin da ake nufi ba sallar ku kadai ake nufi ba, bal kaunuhum rafa'u aswatahum, sai dai kawai dan sun daka muryar su a lokacin da ake sallah, wa sahu bihi li yakhruja ilayhim. Wato ashe da suka zo sallam bai fito ba, sai suka fara daga murya, wa sahu, suka yi ihu, amma ba ihu na tada hankali ba, kamar suka daga sauti a sansuna nan, li yakhruja ilaihim, dan ya fito musu. Wa hasaba ba'dhum al-baba, wasu suka ɗauki ya tsakuwa suka dan jefa a jikin ƙofar gidan. To wannan mutane da tunaninsu, ba da irin tunaninsu. To wani mahaushi zai ji, amma sallan bai ji haushi ba. To amma da yake hasa ce, hasa irin tsakoyin nan kamar kashin awakai, kaga wannan ba ta illa ba. Amma ka ɗauki katon dutse ka jefa a ƙofar, kaga wannan akwai annan so ake yaƙi da liman kenan, ko a masa dole sai ya mutu. Amma tunda hasa ce, to kaga tsakwani ne yan ƙanana wanda ake jefan shi ɗin da su, ka ɗauki tsakuwa ka ɗan jefa dan a ji motsin wani a waje, wannan babu laifi. Ko ka ɗan ɗaga sauti, ai wane kai ma ka zo, ai ni ma na zo, na ciki ya san kuna nan. To shine ke cewa wato rafa'u aswatam, suka ɗaga sautukansu, wasahu bihi, suka ɗaga muryarsu zuwa gare shi, li yakhruja ilayhim, dan ya fito musu. Sannan wa hasab ba'dhum al-baba li dhannihim annahu na'im, wasu sai suka ɗauki tsakakwani suka dan jefa a cikin ƙofar, suna zaton cewa yana bacci ne. Kama zakara al-Bukhari, kan da Bukhari ya ambata fil i'tisam min sahihi, a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 2290. Wannan ya halatta idan ba fitina, ya halatta idan ba fitina, kuma shaɗan ba zai shiga zuciya ba ya kunna wutar rashin fahimta. Amma idan ya kasance za a yi mummunar fahimta, ba ku ba jifan gidan mutum. Wannan akwai aboki da aboki zai zo tun da ƙasan ya ƙwalla masa kira, wane ka sauko. Abokai ne tun suna yara suka tashi har suka girma. Irin wanda za ga ya shiga gidan wane, wannan ma ya shiga gidansa babu sallama irin wannan. To in ya zo bakin ƙofar gidan sai ƙwalla masa kira kaman ƙaninsa. To wanda shi baya son irin wannan, kar kai masa. Kan mutum ne irin kun tashi tare da shi shekara 10, 20, 30 ba ku haɗu ba, ka yi gemu biya biya ga farfara, kawai kana gansa ka shaƙe wuyansa, wani kana nan irin abin nan na yara. Kuma a gaban mutanen da suke ganin girmansa sai ji ka sa cikin haraji, ka sanya cikin wani yanayi na kamar zai ji kunya haka. Ga wani ya zo na wasa da shi kamar ɗan yaro. To mutum sai ka duba yanayin mutane, akwai wanda shi baya la'akari da irin wannan, kawai in zai niyya zai yi zai yi. To mutum kada ya irin wannan, ya dinga duba yanayin mutane, shin wannan in ne masa zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Jiya ba yau bace. Jiya ba inda kuna fita kuna langa kuna yan birin birin, yanzu kuma an girma ai.
In kuna suna faɗa cikin kududdufi suna swimming, yanzu an girma. Eh, an girma. To mutum kada ya mutum irin yadda shaɗan zai shiga ciki. Wa zada fihi sai Bukhari a ruwaya sai ya ƙara cewa hatta khashitu an yuktaba alaikum assalam ce hatta khashitu an yuktaba alaikum, har sai da ni tsoron kada a farlanta muku wannan sallar. Walau kutiba alaikum ma kuntum bi, da Allah ya farlanta muku wannan sallah ta tarawih a watan azumi, yace da ba ku iya yin ta ba. Raka'a 11, raka'a 13 za ta yi wahala. Bayan sallar isha gashi an ci abinci, gashi an gaji. Wani sa'in ma mutum baya sanin wata wahalar sai watan azumi, musamman bayan sallar isha a ji wata kasala, wani irin bacci. To kuma ga raka'a 11 kuma dole kaga da an jika ta an ji jiki. Qawlu faɗin sa fa inna afdala salati salatul mar'i fi baiti, lallai saboda mafi falalar sallah sallan mutum sallarsa a ɗakinsa ko a gidansa in ta nafila ce. Almaradu bis salati, abinda ake nufi da sallah anan aljins ash-shamil, duk jinsin sallah ya haɗo duk wata sallah da aka sani. Li kulli salah, ta haɗo kowace sallah. Fa yakhruju an dhalika illa al-maktuba, sai a fitar da sallah ta farilla. Duk wata sallah da zaka yi in dai ba ta farilla bace guda biyar ɗin nan, to gida ne mahallin. Akwai mutumin da baya walha sai ya fito, sai ya shigo masallaci zai yi walha, ga gidansa ba zai ba. Raka'atul fajri yayi a ɗakinsa ba zai ba, matarsa ta gani ya koya 'ya'yansa sai ya zo masallaci a nan zai yi. Wani ma wanda ga gidansa ga masallacin kiyamul lailin ma sai ya buɗe ƙofarsa irin mai ƙarna ƙaƙƙaƙƙaƙƙa, an buɗe ƙarfe 3:30, sannan ya zo buɗe ƙofar masallaci, shi ma shi ne farkon da ya fara shiga, sannan ya sallar kiyamul laili a ciki, sannan ya koma sallarsa a gida ta fi. Mala ya ce fala yakhruju an dhalika illa al-maktuba, ba abin da za a fita daga cikin wannan shumuliya na wannan sallah din sai sallah wacce take maktuba mafruza kenan. Listithna'iha, saboda ita kadai aka tsame wa ma ta'allaqu bil masjid, na daga abin da yake da alaka da masallaci, illa tahiyatul masjid. To amma kuma akwai sallar take tana da alaka da masallaci ita kuma, to nan ba a tsame ta ba. Wace sallah ce? Gaisuwar masallaci. Ita gaisuwar masallaci ba a yin ta a ko ina sai a masallaci. Daman gaisuwa ce ta masallaci. In ka shigo masallaci kar ka zuwa sai ka raka'a biyu. Wasu malamai suna ganin ma wajibi ne, wasu suna ganin suna ce mu'akkada. Daga cikin hujjojin mun karanta annabi sallallahu yana huɗu ba a masallaci, sai mutum ya shigo masallaci sai ya zauna a gefe. A sallan ya tambaye shi, a sallaita, kai sallah? Ya ce a. Ya ce qum fa salli rak'atayn, tashi kai raka'a guda biyu. Sai faɗi hadisin, idan ka shigo masallaci wal imamu yakhutubu, liman yana huɗu ba, fala tajlis, kar ka zauna har sai ka raka'a guda biyu. To sai malamai suka ga cewa sallar da ake cewa duk mutumin da masal hasa liman na huɗu ba ya taba ya wasa da tsawon kwani, faqad laga, ya lagawo a cikin sallar sa ta juma'a. Kuma ba a so mutum ya magana ana huɗu ba. Kuma idan wannan surutu kar ka hana shi, kar ka taba sallarka. Amma aka ce in ka shigo kai nafila, suka ce lallai nafilan nan wajiba ce. To ita ce kadai za ka yi ta a masallaci, in ba haka ba duk salloli za ka yi su a gida. Yace wa hal tadkhulu fi dhalika ma wajaba li'aridin kal manzura? Yace to idan haka ne, shin akwai wanda zai shiga ciki na daga kan manzura, mutumin da ya nazar ya bakance, kan mutum ya ce in dai Allah ya amsa masa bukatarsa ta kaza zai yi raka'a biyu a masallaci, ko faɗin sunan masallacin ma, zai raka'a biyu a masallacin harami. In ya samu ta kwangila katuwa irin kwangilan nan ta kaza, ta miliyoyi kaza, zai biya jirgi ya tafi har Makka ya raka'a biyu. A wannan babban bakance ne wannan. Ina ma laifin masallacin unguwarsu? To ya ce zai je Makka yi, ya halatta, ya halatta. To amma akwai tsada. To suka ce zai shiga ciki fi khilaf, akwai sabanin malamai. Sai ce habba kancan matan da sallah ta nafila an fi so kai a gida, kada ka wata masallaci. Sai dai ka ce to ya Allah, in ka amsa buƙata ta kaza zan yi sallah biyu. Kawai ka shiru a ina duk inda ta kama. Idan nafila ce ita a gida. To wannan ya fi zama daidai. Mana ce wal muradu bil mar, abinda ake nufi da mar anan wato salatul mar'i, sallan mutum, yace jinsin rijali, jinsi ne na mazaje.
Fala yadkhulu fi dhalika an-nisa lima taqaddam. Yace nan da aka ce salatul rajuli ta maza ake nufi, ba mace ko ɗaya a ciki, saboda abin da ya gabata na karatun da muka yi, min anna salatahunna fi buyutihinna al-maktuba wa ghayriha afdalu min salatihinna fil masjid, cewa sallar su a gida ta nafila har ta farillan ma a gidan su tafi alkhairi akan sai sallah a masallaci. Sallan mace ta farilla ta nafila a gidansa tafi, a gidan da tafi, a ɗakinta, a ƙurya, a can guri ma inda ba a jin muryarta. Suka ce da ya kasance ga gidanta nan, sallata a ɗaki, jikin katangar ɗakinta akwai mutane mazaje irin masu shushana, masu wannan sai da shayi, masu gyaran abubuwa suna jikin katangar ɗakinta, ko kada ya sallah a ɗakinta, ta tafi tsakiyar gidan inda ba za a ji sautinta ba, za a ji motsinta ba, nan sallah ta farla. Idan kuma a ƙuryar gidan nan ne ba za a ji motsinta ba, za a ji sautinta ba, to nan ya fi fala. Inda za ta nisata gabarin mutane, gabarin maza, to nan ne mafi alkhairi. Mallam ci da cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin Sharh Sahih Muslim, mujallin 6, shafi na 67 68, inna ma hatha ala an-nafilati fil baiti, sallam ya kuɗe tas da yin nafila a gida ne da kaunihi ab'adu min ar-riya. So idan mutum ya salla a gida, mutum ya nisa ta gabar riya. Me ce riya? Kai dan ka burge jama'a, kai dan ka burge mutane, kai wani akwai nafila, wani akwai nafila, wani akwai ibada, wani ya iya sallah, har daɗi zaka ji an gane ka iya sallah. Allah ji kan malam, lokacin da ake tabbatar da sunna a wannan masallacin, na kabbarin mutane ma daban take. Yanzu da ƙoƙarin kokoyin sunnan ma iya sallah, zaka ji kabbar Allahu akbar, to zaka ji sallar daban take, sallah ce ake ba wasa ake. Wannan tabbas ka faɗi haka din, zaka fi samun sallah kake, ba ka ji Allahu akbar, Allahu akbar. Mutum ma bai san ya shiga ba, bai san ya sallame ba. Amma ka faɗi Allahu akbar ɗin nan, ka jajirce sallah kai da niyyar ta zo, ta fi samun khushu'i da nutsuwa, kuma ta fi kore shaidan. To kuma a lokacin mutum zai iya burge jama'a. Yasa sai mutum ya yaƙi da irin wannan. Idan ya je gida, wa akhfa, a gida zai ɓoye sallarsa. To ka iya kabbar ka inda wani bai zai ji ba, ka kawo khushu'i da nutsuwa. Sannan wa yatabarraka albaytu bidhalik, kuma gidanka ya samu albarka. Fa'ida ta biyu kenan, ɗakinka inda kake kwanciya ya samu albarka saboda sallah. Wa tanzilu fihi rahma, fa'ida ta uku, rahama ta sauka a ɗakinka inda kake sallah, kana kanta alqur'ani inda kake bacci. Wannan tazurai ba a samu irin aljanu, sarkin aljanu ɗin ta zo wajen ka ba, kai malam tazuru ba ruwanka da ita. Sallah kake, karatun alqur'ani a ɗakinka, amma ɗakinka babu sallah, babu karatun alqur'ani. In ka ji sallah ma, sarkin aljanu ta zo, ka yi sa'a. Sai sarkin kafiran aljanu ce ta zo, Allah kiyaye, ta hana ka aure. Duk inda ka je ba su yi maka ba, duk inda ka je ba a san ka. Ka shekara 20, ka haura 25, ka doshi 30, sai mu gudun baka. Allah ya taimake ka. Wa ala hadha yumkin an yakhruja bi qawli. To a bisa wannan ya dace ya fita daga faɗin sa fi baitihi, a gidansa. Ghayruhu walau amana fihi min ar-riya. Yace fi baitihi ɗin nan yana nan. Yace koda in ya fita din zai samu wato amintuwa gaba da riya, lalle gidansa ya falala. Koda mutum zai zo ya yaƙi yaƙi da zuciyarsa, ba zan riya ba, ba zan riya ba, to gidan nan da ya fi falala dai. Allah ya samu dace. Qawlu, faɗin sa, illa al-maktuba, banda sallah ta farilla. Al-muradu biha as-salawatul khams, salloli guda biyar: asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Qila wa yadkhulu fi dhalika ma wajaba bi'aridin kal manzura. Wani suka ce zai shiga ciki wanda mutum wato ya zo da a bisa arid da wani dalili, kamar manzura wanda kai nazar, kai bakance da su. Tunda wa afu bi nadrillahi, lallai mutum ya cika nazar, bakancin Allah. Wa afu bi ahdillahi idza ahadtu, kuka Allah alƙawari, lallai ku cika wa Allah. To mutum ya alƙawari zai kaza, lallai ya cika. To ya zama wajibi kenan. Wani suka ce to wajibi a nan, sallah wajiba ta faɗa cikin sallar me farilla, zaka kaga zai sallah kenan a masallaci. Wani suka ce a'a, shi ma kada ya a masallaci saboda wannan dalilan da aka faɗa na riya. Qawlu, faɗin sa, fi hujratihi, ya ce zahiruhu Zahirin wannan lafazin hujrati ɗakin sa, annal murad hujrati baitihi, zahirin lafazin ke fi hujratihi, zahirin abun wato ɗakunan gidansa. Wa yadullu alaihi dhikru jidar al-hujra, kace abin da ya tabbata mana cewa lallai hujran gidansa ake nufi, jida faɗin sa wannan katanga ko kuma bango na ɗakin gidansa. Wa awdahu minhu, abin da zai bayyana wannan riwayar Hammad ibn Zaid an Yahya ibn Sa'id inda Abi Nu'aym al-Asbahani, wanda ya Hafiz ibn Hajar kawo a cikin Fathul Bari mujallal shafi na 214, bi lafz da lafazin kana yusalli fi hujratin min hujrati ko min hujari azwajihi. Kun ga an dawo magana da na faɗa ɗazu. Kana yusalli fi hujratin min hujari azwajihi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana sallah a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan matekunsa. Sallan ba shi ɗaki specifically, duk ɗakin matarsa ɗaki a nan ɗakin sa yake, duk daren da yake da nan a nan yake shi sallallahu. To ya halatta a ce ɗakinsa niyabatan akan ɗakin matarsa, kuma ya kamata a faɗi asalin ɗakin matarsa. To duk wannan babu laifi. Wa yahtamilu an takuna al-hujra allati ihtajaraha fil masjid, kuma zai iya wannan ɗaki shine ɗakin da ya killace shi nan a masallaci, bil hasir, da tabarman nan, kama fi ba'd riwayat, kamar da a cikin wasu riwayoyi, wa kama taqaddama fi hadith Zaid bin Thabit, kamar da muka a cikin hadisi bin Thabit. Kuri ya killace, ya kewaye shi, ya sanya masa tabarma don a gane shi ne kenan, kuma kada wani ya shiga. Wala Abi Dawud, a cikin riwayar Abi Dawud a cikin Sunan, hadisi mai lamba 374, ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad mutawwalan, hadisi mai tsawo, hadisi ne sahihul li ghairihi, mujalladi na 6 shafin 167 zuwa 68 a cikin wato Sunan, a cikin Musnad Imam Ahmad, da Muhammad ibn Nasr bin wajhaini akharin, ta fuskoki guda biyu, an Abi Salma, daga Abi Salma, an Aisha, daga nan Aisha, annaha hiya allati nasabat lahu al-asir. Nana Aisha da kanta ce ta kafa masa wannan wato zanar, ko ta sa masa wannan tabarmar, ala babi baitiha, a kusa da ɗakin gidanta ko a kusa da ɗakinta, amma a cikin masallaci. Qala fil Fath, ya faɗa a cikin Fathul Bari mujallal shafi na 214, fa imma an yuhmala ala ta'addud. To ga shi kisoshin daban-daban. Aka ce a bisa hujra a ɗaki, kuma aka wasafta ɗakin nan akwai katanga ba ta da tsawo, kaga a gida ne. Sannan aka ce kuma ya riƙe ɗaki amma min hasirin, na tabarma. Wata wata ce na Aisha da kanta ita ce ta kafa masa. Yace to abin da yafi dacewa a nan ya kamata a ce, in ji Hafiz bin Hajar, fa innahu yuhmalu ala ta'addud, a ce kisoshin sun afku ba ta ba sauyi ba. Wata rana ya riki ɗaki wanda yake a ɗakin matekunsa, a cikin ɗakin matekunsa ya sallah alaihi wasallam. Wata rana kuma ya samu a guri aka killace shi, aka sa masa tabarma yake sallah a cikin sallallahu alaihi wasallam. Aw alal majaz, ko kuma a ce majazi ne fil jidari, game da wato katangar da ake nufi, wa fi nisbatil hujrati ilaiha, wajen jingina a ɗaki game da wato idan aka ce ɗaki kuma sannan aka yi magana akan garu, sannan kuma aka ce hasir, to ɗaya majazi ne. Me majazi? Ka ɗauko kalma ta wani abu daban ka ɗora ta a wani guri wanda kana da iko ka goge. Kamar me? Mutum ya ɗauko lafazin garu ya ɗora wa gurin da aka masa shinge da tabarma ya ce garu, amma asali ba garu ba ne, majazi kenan. Laraba suna irin wannan. Shine misali ka ga sarki ka ce masa tauran giwa, ka san ba tauran giwa ba ne. Ko ka ce masa ya zaki, shi ya zakin da kai da shi duk guduwa, to amma ka ce masa zaki, to shine majazi wanda ya halatta ka kore. To idan ka ɗauko gini ko garu ka jingina wa tabarma, kaga ba haka ba ne, shine majazi in ji malam. Malaman Ahlus sunna da dama ba su amfani da majazi, suna ce masa usluban arabi, usulin larabci. Saboda definition ma'anar majazi din wani abu ne ka ɗauko shi daga wani guri ka sanya shi, kuma zaka iya kore shi. To sai suka amfani majazi suka ɗora shi akan sifofin Ubangiji. Idan an ce Allah yana da hannu, sai su ce ba hannunsa ba ne, majazi ne. To idan ka ce Allah yana da hannu, ka kamanta Allah dan adam. Kuma laysa ka mithlihi shay, ba wanda ya kama da Allah. To ka sai a goge hannun sai a ce ƙarfi ne, fawa ne. To sai suka amfani da majazi, duk inda majazi ya zo a cikin siffar Ubangiji sai sai majazi ne zaka iya korewa. Amma ko ba haka ba ne.
Ba majazi ba ne, uslubun arabi ne. To sai muga duk inda siffa Allah ta zo da wani abin da aka ambace shi, Allah yana da shi, sai dan adam yana da irinsa. An sallan bai kore ba, sahabbai ba su kore ba, kuma sun bashi a ma'anarsa. Sai muka gane Allah na ashe na Allah daban, na mutane daban. Abinda Allah ya mallaka wanda ake ga dan adam na da shi, na Allah daban, na mutane daban, ba sa kama da juna. To haka magana majazi bai shigo ba, ba a buƙatar sa. Sura mutu daga shi. Tayyib, kan mu tsaya. Dalalatul hadith, wannan hadisi, al hadith al mazkur tadullu ala ma bawwaba lahu al musannif rahimahullah. Suna nuni a bisa abin da shi mai wannan littafi Majmin Taymiyya ya bawwaba wannan babi, yasa babi ne min jawazi intiqal al munfaridi imaman, cewa ya halatta mutumin da yake sallah shi kadai ya zama liman fi nawafil, a sallar nafila, wa kadhalika fi ghairiha, kuma sallar ma da yake ba ta nafila ba, da adam al fariq, saboda babu bambanci. Mutum ya zo mun sallar isha mun sallame, shikenan sai kuma gefe wajen al'amudi zai sallar sai kabbara yana sallah da niyyarsa shi kadai zai sallar, shine limamin kansa. Sai can wani ya shigo, aka ce kama kada kama, to ga wannan sallah, sai ya bi shi. Bai halatta ya bi shi ba? Ya halatta ya bi shi. Kaga ya halatta wanda ke mamu ne ya zama liman, sawa'un nafila ko ba nafila ba. وقد استدل البخاري في صحيح، امام البخاري ya kafa hujja da wannan a cikin sahihin sa, mujallal shafi na 213, babi na 80 a Fathul Bari, da hadisin na Aisha wanda ya gabata, al-mazkur, wanda aka ambace shi, ala jawazi an yakuna bainal imami bainal qaumi al-mu'tammina bihi hayatun aw sutra, cewa babu laifi idan ya kasance tsakanin liman da mamu akwai sutura. Za ga irin masallatai na Saudiya, wato liman sai a nan yake sallah, sallah salawatul khams a daidai nan. Sannan bayansa akwai irin wata kujera da aka yi na tsofaffi. Kan su Laraba akwai shagwaba, ba sa iya zama yadda malam Siraji zauna, bayansa ya mutu, sai an jingina da wani abu. To sai ga duk wannan sahu na farko an sa masa wata kujera haka. To inda za su sallah guda biyar ɗin da ake koda yaushe in da juma'a, duk a wannan gefen suke yi. Amma ran juma'a ne kaɗai ake tsallakowa ake zuwa gaba. To shine ce ya halatta liman in zai sallah, tsakanin liman da mamu akwai sutura, ko akwai wani gini ɗan ƙarami, ko akwai wani shinge. Da hujjan me? Annabi sallam ya riƙi gini ko kuma ya riƙi shinge na me, na tabarma, sai ya miƙe suke ganin sa, ko sun bihe sallah. To wannan shingen da aka sa ba zai hana su su bi shi sallah ba. Malaci au haid, a sallah yana sallah a ɗakin matekunsa, in yi miƙe suna ganin sa, ko wato ginin gajere ne, amma su suna cikin masallaci, ya halatta. Kuma nan kaga ba sai siti ma da shi ba kenan, ka yana gefen su. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muka ɗauka. Sati mai zuwa za mu shiga babi da yake magana babul Imam yantaqilu ma'muman, babin da liman zai kuma ya zama mamu. Shi kuma shi asalin sa liman ya fara aka shi kenan. Da wannan mamu ne ya zama liman, to yanzu za a zo liman zai kuma mamu. Idza istakhlifa fa hadara mustakhlifu, idan aka bashi khalifanci, wane kai na'ibi, na'am, idan bana nan lokaci yake sallah. An fara sallah, an yi raka ɗaya, sai limamin ya zo. Ya halatta shi mamun da aka bashi khalifanci ya koma baya, shi limamin da yake asali shine ya ci gaba da sallah. Wanda za mu ji wannan saɓani insha Allah da bayani. Za mu tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai. Wa alaikum salam wa.